Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar. Mun ga lokacin sanyi ya zo, to kuma idan lokacin sanyi ya zo akwai wasu abubuwa da wasu suke fama da su, waɗanda wannan abubuwan wasu suna damun su, wasu kuma sun ma saba saboda yau da gobe, ko misali mu ce duk shekara mutum yana fama da irin wannan matsalolin, to sai ma ya zamana ya zame mara jiki. So irin wannan matsalolin ku sun haɗa shi ne irin matsalolin kaushi ko faso, ko kaushi ko faso, ko kaushi ko faso haka, wanda yake fitowa a ƙafa. Za ki ga mutum ƙafar shi ta yi kaushi sosai yanayin sanyi, ko kuma ƙafar shi tana ɗan tsatsagewa na faso ɗin nan ko saboda matsalolin sanyi. To za mu faɗi yadda za a yi amfani da wasu sinadarai masu sauƙi a magance wannan matsalan ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya?
To kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu ba da wani saƙo.
Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allahu, kamar yadda muke magana, masu fama da matsalolin faso ko irin kaushi a ƙafa haka, tunda lokaci ne wani dama yana yawan fama da shi, wani kuma zai ce ma kamar gado yayi, wani kuma zai ce shi sai lokacin sanyi yake fama da irin wannan matsalar. To kuma dai yaya ne dai, to ga wannan hanyar mai bi idan mutum ya yi amfani da ita cikin yardan Allah. Kun san shi komai da mutum zai yi in amincewar Allah ne, in Allah ya sa wannan shine sanadiyar warakan ka, sai ga ka samu sauƙi. Kuma akwai abin da ma ya danganta da yanayin jiki, wani fatar shi tana da saurin ɗaukar abu, wani kuma fatar shi ba ta da saurin ɗaukar abu. Kamar ni misali, in baku misali da kaina, ni in dai ɗaukar abu ne, misali yanzu idan mutum yana da matsala a baki, ya ɗora bakin shi akan abu, ni ma na ɗora, to dandanan zan kwasa. So kun ga jiki jiki ne, yanayin jikin mutum, yanayin yanda zai ke samun matsaloli a jikin shi. So yanda za a yi shine za a nemi akwai wani abu da ake ce mar shea butter da turanci, da Hausa kuma muke ce mar man kaɗanya. So wannan man kaɗanyan za a nema. In mutum ya nemi man kaɗanyan nan sai ya samu safar shi mai kyau. Yanda za a yi shine mutum idan misali da daddare zai kwanta, ya tabbatar ƙafar shi fes fes take, ya zai kwanta. So sai ya samu wannan man kaɗanyan. In kuka samu ko ka samu ko kuka samu wannan man kaɗanyan, sai mutum yana ɗiba yana goga a ƙafar shi, ya goge ƙafar shi, ya shashafa a ƙafar shi. In ya shashafa a ƙafar shi sai ya samu safa mai kyau. In ya samu safa sai ya sa a ƙafar nan tashi, sai ya kwanta bacci. Da safe in ya tashi sai ya cire ta, sai ya wanke ƙafar shi, ko in zai yi alwala. Haka zai yi kullum kullum kullum. To cikin yardan Allah, ba na ce wai lallai zai yi ba, sai Allah ya yarda. Dama shi magani yawanci a yardan Allah ne. Kowanne magani ma Allah ya yarda akan wannan maganin zai yi ma, to sai yi ma. Amma dai muna fata wannan yana daga cikin abubuwan da suke da tasiri a wannan matsalolin. To insha Allah in dai mutum yana yi yau da kullum, yau da gobe, yau da kullum, yau da gobe, to zai ga wannan matsala tashi ta kau ba tare da ya sha wata wahala ba.
Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.